Za mu kunna muku bidiyon a gaban wannan maganar na tawa, inda za ku ji wannan shahararre kuma fasto mai yin bishara, wato wanda ake nufi da da'awa a Hausance, inda ya musulunta, inda ya ce wato Sultan Sarkin Sokoto shi ne ya musuluntar da shi, inda ya ce shi ma ya musuluntar da waƴansu jikokin shi, inda ya ce ba wai musuluntar da su ɗin ba ne, inda musuluntar da su ɗin ya jawo mar ƙalubale, inda suka kai shi ƙara, amma da nasara da kuma ikon Allah, wato Sarki Sultan ya je ya karɓo shi. Sarki Sultan yana faɗi a kan cewa ya ba shi gudunmawa da kuma ƙara mar ƙwarin gwiwa matuƙa sosai. Wato hakan yana nufin cewa addinin Musulunci fa addini ne na Allah, kuma addini ne mai haske mai ƙarfi, wanda duk yadda za ka kai ka ga ka kai shi ƙasa, to Allah fa shi yake kare abinsa, ba zai baka nasara ba. Fatanmu idan Kiristan sun ji wannan bayani su yi ƙoƙari su ƙara bincike da kuma ƙara faɗaɗa ƙwarin gwiwansu a game da addininsu, su rinƙa kuma binciken addininsu, don saboda waƴansu suna zuwa suna dilmiyar musu da lissafinsu da kuma wato shashantar da su. Ya kamata su rinƙa binciken gaskiya, domin ita gaskiya ko a ina take ita gaskiya ce, gaskiya ɗaya ce. Za mu kunna muku yanzu ku ji da kunnuwanku sannan ku gani da idanuwanku. Kafin nan ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu ire-iren wannan da kuma waɗanda suka fi wannan. Mun gode.
Da na zo cikin Musulunci, da na tafi Sokoto na je wajen Sultan, na ce ni fa a da can a Christianity an san ni mai bishara ne gagarumi.
Sosai.
Amma zuwa na, na ga wuri ya yi min shiru, na fi so a ci gaba da bishara. Da Hausa ana ce da shi da'awa.
Da'awa, na'am.
Ya ce lallai kana da niyya mai kyau, za a yi wani abu.
Na'am.
To da muka zo muka ci gaba, ina ɗan samun wanda suke zuwa. Mata Yohana kafinta daga Mararaba, ita ma ta musulunta a ɗakin nan, ta zauna nan. Akwai wasu ya jikana suna Abuja da mijinta, a nan ɗakin nan na musulunta da ita.
Masha Allah.
Iyayen sun ce za su kai ni kara, suka kai ni kara wajen Moyi Dodon Giya. Dodon Giya ya ce kai, wannan kara ya fi ƙarfin shi. Bishop fa da Aku suke shawara, su suna nan a gabansu. Yau Bishop ya zo ya koma sallah, shi ba zai karɓi karan ba. Suka ce to za a kai kara, in dai na yarda na haɗa auren nan na Musulunci, to za a kai ni kotu. Sai uwan yarinyan ta zo ta ce to ga lauya Barista Wakili zai wakilce shi. Shi Barista Wakili ya zo ya ce to in aka kawo min summons in ba shi, shi zai tafi kotu maimako na. To abin ya zo ya fi ƙarfin su, suka bari. Yanzu ta haihu tana nan, tana
Insha Allah.
Akwai wanda kuma ta zo, ita yar Enoch Sale kafinta. Ita ma ta zo ta musulunta duk a gidan nan.
Alhamdulillah, alhamdulillah.
Da yawa, banda Tibi. To, Tibi nasu sha'anin na da wuya.
Na da wuya. Insha Allah.
To shi yasa ban ba da ƙarfi a wajen su ba. Amma har yau.
To baba, wanne kira za ka yi wa musulmai da suke
To yanzu ina kiran musulmai. Da na ga kamar akwai niyya, an taɓa tafiya Wukari da bus. An rubuta.
Da fatan dai kun ji batu da kuma wato ƙwarin gwiwa da wato wannan Kiristan ɗin, wato wanda yake cewa shi fa yana wato ba da gudunmawa ne a coci, inda ya ce yana yin bishara, wato wanda ake nufi da Hausa wato shi ne wato da'awa a Musulunci kenan. To ya kamata 'yan uwa Kiristan ku yi ƙoƙari ku binciko gaskiya da kanku, sannan kuma ku gane ta, a daina wasa da tunaninku, a daina kuma ɓata muku lissafinku. Ya kamata mu gyara halayenmu mu musulmai, kuma mu gyara ɗabi'unmu. Mu sani cewa Kiristan 'yan uwanmu ne, sannan abin da ya raba mu da su imani, su yi imani da Allah kawai da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sannan su yi sallah, shi ne abin da ya raba mu da su. Wato su ma sun san cewa Annabi Isa wato Annabi ne kuma, amma waɗansu ne suka sani, waɗansu kuma ba su san gaskiyan ba. To ku yi ƙoƙari ku sharing na wannan bidiyo domin waɗansu su sani. Ku yi ƙoƙari ku danna mana subscribing da alamar ƙararrawa. Da zarar mun saki sababbin maudu'an namu za ku.